Bismillahirrahmanirrahim. Azal, babi na 36. Hakan ya sa suka yi ido huɗu shi da ita, kansa ya ɗauke daga dubanta ya maida kan Hajiya. Ma da su ba ya ce, da a ce sun haihu dole za a yi rabon gado, a killace na abin da suka samu har zuwa yacce Allah ya yi, amma a yanzu dukiyar nan tata ce, kuma kuɗi ne da gidaje, ba zai yiwu a killace su a ajiye su har zuwa yaushe ba, kuɗi juya su ake yi, saboda komai yawansu idan ba a juyawa suna iya zama kaɗan. Gidaje za a saka mutanen da suka sani su bi ɗaya bayan ɗaya, waɗanda suka zamo ba za su amfanu yacce ya dace ba za a saida a gina wasu, ko a sayi wasu ginannu. Waɗanda za su amfanu za a ba manyan ma'aikata haya, ta yacce kuɗi za su rinƙa shigowa a duk lokacin da ya dace. Kuma in za su bar gida za su gyara dukkan abin da suka lalata. Ya ɗan dakata a natse ya ɗora da faɗin, dukiya da ta zama ta kuɗi, za a yi dogon tunani na abin da za a ɗora na kasuwanci, a taɓa kaɗan ba da yawa ba a gwada. Ta kula da abinta da kanta, ba ina nufin ta je ta tsare ba, daga gida komai ya shiga ya fita tana gani, tana kuma bi har a ga abin da ya ba da. Idan har ya je yadda ake so, sai a sake ɗaukar wata hanyar ta yacce kuɗaɗe za su rinƙa shigowa ne yacce ya kamata. Ya sake dakatarwa da maganar da yake yi, sannan ya ɗora da faɗin, zai zamo da akawun daban wanda kuɗaɗen kashewarta na abin da ta yi niyya ne a ciki, domin rayuwa ce, tana iya son yin wata gwaninta tata da mutanenta, kuma idan ya zamo tana jin nauyin tambayar mamanta, sai kawai ta yi abinta kai tsaye. Amma na haramta mata ciyar da kanta ko tufatar da kanta, ko yi wa kanta wata hidimar da aljihunta in dai ina raye. Ya ɗan dakatar a hankali ya furta, raye. Ya sake duban su, don irin yacce fuskokinsu suka yi. Ciki har da ita da ta kasa daina kallonsa, don ko ta ɗauke idanuwanta sai ta maida kan fuskarsa. A natse ya furta, babu abin da za ta yi da kanta, amma dukkan abin da za a yi tana wajen da kuma izininta. Abubuwan ajiyewa za a buɗe wajen ajiya, na riƙewa a gida za a ba mamanta ta riƙe mata. Allah ya ba mu ikon kiyaye haƙƙin wani. Kusan gaba ɗaya da amin aka amsa. Hajiya kuwa ta wani gyara zama tana murmushi ta ce, gagara kake uban marayu, gagara kake uban talakawa, ja gaba kake uban masu uba, marasa uban ma kai ne babansu. Ka yi naka, ka yi nasu, ka yi na masu ƙarfi, na marasa ƙarfin ma kai ke yi. Jikan Hajiya Khadija kake, jika a wajen Gagara marigayi ɗan Bello da Amira ikon Allah. Dole kallon da ya dakata yana mata, don niyyarsa ya tafi saboda yana da abubuwan yi sosai, amma ikon Allah na Hajiya ya saka shi yin turus yana kallonta, ya saka ta ɗan tsagaitawa, amma ba ta yi shiru ba, sai da ta kalli Ba ta ce, yanzu yaya ka ga abin da na faɗa maka a lokacin da na ce maka, tabbas yacce ka faɗa Malik ne? Kai ya girgiza kawai a tausashe ya ce, shi kenan in tafi? Kafin Hajiya ta yi magana ma da ke murmushi Hajiya ta ɗago da kula ta ce, a'a kar ka tafi, ina son sanin ina matarka, yaya aka yi wata 4 kenan da aure ba ta hau abin da ya dace a ce ta hau na darajar da ke kanta ba. A tausashe ta faɗa, sai dai kana kallo za ka gane abin da ta tambaya amsarsa take so. Rauda kanta ke ƙasa, a hankali ta samu kanta da jin sarawar kai, a hankali ta lumshe idanuwanta ta ƙi ɗagowa, duk da ta so miƙewa ta ba ta waje, amma kuma ta kasa hakan, don haka kawai ta ji dole sai ta ji amsar nan. Hajiya ce ta ɗauki magana tana miƙewa ta ce, ya salam, wai dama ba ta ɓangaren ki yarinyar nan? Da bakina na ce da ita ɓangaren ki aka ce ta je ba na Hajiya ba, ina zuwa. Ficewa ta yi, ma kuwa ta ɗauke dubanta daga fuskar Ba, tana kallon gefe ɗaya, a ranta tana ayyana, ba fa zai yiwu ba, sai dai na rinƙa tsintar wasu abubuwan da ke iya zubar da kimar ɗana a banza a wofi. A zuwanta gidan nan, ma'aikata uku ta kora don jin daɗi da isa, a cikinsu har da wacce tun kafin a haifi Yusuf ɗin take gidan, wai aikin me za ta yi ta tsufa ta yi tafiyarta, sai ita ta saka aka maida ta ɓangarenta, dama ba wani aiki ne take yi ba, tana dai ɗan abubuwan da ana ba za su gagare ta ba, don da aka nemi ta zauna ta huta ba za ta rasa dukkan abin da ya dace na rayuwa ba. Ta nuna don Allah a bar ta ta yi aikinta, don idan ta zauna zaunewa za ta yi. An ɗauki mintuna kusan 15 Hajiya ta shigo ranta ɓace, tana tafe a hankali a hankali, duba da jikin tsufa, amma muryarta raɗau tana faɗa.
Ta dubi Ba da ke zaune saman kujera ta kai zaune ita ma saman kujerar. Daidai Hajiya ta shigo, bayanta kuwa amaryar da ake nufin tasa ce ta shigo ita ma, wacce shi gaba ɗaya yake mantawa da ita, don ya yi waje ɗaya ya ajiye ta tuni. Hajiya ta ce, "Bello, ya dace ka tsawatar wa iyalinka kan abubuwan da ake son sako mini, waɗanda ba na tunanin in zan iya haƙurinsu. Ita a wa za ta kai Amna ɓangarenta ta zauna? Ina ce nan Malik ya ce ta zauna shi ne za ta zauna tsakiyar watannin nan a ɓangarenta, tana kallo ba ta zo ta sanar min ba. Me kenan? Hanyar da za a saka yarinya ta raina min jika ake nema, don kuwa an saka ta bauɗe wa umarninsa. Me ake nufi in ba haka ba? A'a fa, ni dama na so a duba lamarin nan, aka dakatar da ni. Ba fa zan ɗauka ba." Ta ƙarashe rai a ɓace. Shi kuwa ya rinƙa kallon Hajiya da ta zauna tana sadda kanta a natse ta furta, "Allah ya huci zuciyarki Hajiya. Ban san hakan zai haifar da matsala ba, kuma ban san baki san tana can ba." Hajiya Babba ta ƙi ba ta amsa, don ita abin ya ɓata mata rai. Kuma da ta je yanzu yarinyar nan barci take ta yi, a ɗakinta a saman gadonta. Ita dai rabonsu da juna da iyayenta da suka yi maganar wai a kai kayanta ɓangarensa, ta nuna a kawo ɓangarenta a ajiye wasu, wasu ta ajiye a na Ma ɗin, har ya yi magana. Ta nuna ba ta so, a kuma dawo mata kan maganar, don ba za ta lamunta ba. Idan aka matsa kuwa su je da ita kawai za su waiwayo su, don ita diris take jira a san yacce aka yi, don ba za ta taɓa so a ce wannan ce matarsa ta farko ba uwar 'ya'yansa, ita ma tarbiyya ba ta ishe ta ba balle ta ba wani. Ba ya saka baki sosai wajen ba Hajiya haƙurin shi ma, don a yanzu abin da zai iya yi kenan, don a kashe muryar amma shi ma zai ganta ta faɗa masa manufarta. Haƙurin da Ba ke badawa kuwa sai ya ƙular da Ma, gani take yi ita da ta faɗa masa kenan bai yarda ba, ga shi kuma da Hajiya ta faɗa yana tarewa kar a yi maganar ko, ba laifi, su ci gaba da yi, ita dai akwai lokacin da ba za ta ɗauki abubuwan nan ba. Uncle Umar ko ganin abin zai kacame sai ya yi kamar yana amsa waya ya fice a falon, yana son ya kirayi Rauda ta ba su waje ita ma, amma kuma ya ga kanta ƙasa ba ta ɗago ba ko kaɗan, kuma ya sha mamakin ganin ba ta fita ba, ko me ya sa? Da ƙyar Hajiya Babba ta yi haƙurin. Hajiya ta miƙe ta tafi, zuciyarta cike da farin ciki, ko ba komai a irin turbar da ta ƙara ɗora yarinyar, ko a yanzu da wahala su ji daɗinta, kuma za ta ci gaba, don wallahi bakin rai bakin fama ita da Andiya ba za ta taɓa jin daɗin sarakuwa ba. Bayan Hajiya ta nuna wa Amna wajen da ta zauna ɗin, sai bin kowa take yi da kallo ƙasa-ƙasa. Hajiyar ta ce, "Ka yi haƙuri da abin da ka ce, kuma ni ban san cewa har yanzu ba ta can ɗin ba." Sai a lokacin ya buɗe idanuwansa yana kallon rigimammiyar kakarsa. Ita dai a yi rikici ba ya ce mata komai, a yi ta surutu kuwa haka ta fi so. Girarsa ya ɗan haɗe ya maida dubansa kan Ma, sai dai maimakon ya kalli Ma a kanta idanuwansa suka sake sauka, bugun zuciyarsa ya ƙara canzawa, kafin ya ɗauke ya maida kan Ma. A tausashe ya ce, "I'm sorry Ma, ni ba ta wajena, wajenki na ce ta zauna ai." Ma ta dube shi ita ma tana sake ɗaukaka lamarin yarinyar nan. Farce ne na ƙari har a ƙafafuwanta, shin ita ba ta sallah ne? A natse Ma ta ce, "Me zai sa ka ce ta je wajena ta zauna? Aure ne fa aka ɗaura muku, kuma a wajen naka da ɓangare-ɓangare har huɗu, kamar yacce ka sa aka yi. Me zai hana ta je nata ta yi zamanta? Yusuf, matarka ce tana da daraja da kima, ya dace ka kiyaye. Idan wani abun kake son yi ba dole sai ka yi yacce duniya za ta fahimci halin da take ciki ba. Ta je ɓangarenta da masu aikinta ta yi rayuwarta. Wata 4 da kwana 4 ba wasa ba ne. Ni kam ta je can ɗin kawai ita ma ta gyara gidanta." Da Yusuf da Amna da Rauda gaba ɗayansu Ma suka zuba wa ido, kowa da abin da ke ransa. Yaya aka yi ya ga duban da take yi wa Ma? Idanuwansa da ke yawan kai shi wajen da ba ya son zuwa ne suka kai shi? Shi dai ya samu bakinsa da furta, "Shi kenan ta je." Sannan ya lumshe idanuwansa yana sake buɗe su, ya kawo su kanta. A lokacin ita ma ta zuba masa idanuwan ba tare da ta janye ba. Nasa idanun ya ɗauke yana haɗe fuskarsa ya miƙe yana kaɗa rigar jikinsa, don kuwa zai nuna wa duk wani mai kallonsa ma ya isa ya yin ne. Ya juya hankali kwance da nufin tafiya. Amna da farin ciki ya lulluɓe ta, da mamakin dama kawai daga ta ce masa ta je yana yarda take zaune tana jiran tsammani.
Babu yacce ba ta yi da shi ba kan ta je ya nuna zai neme ta, sai ga shi a 'yan sakwanni an ce ta tare a ɓangaren da take ta dako da burin ganinta a ciki. Hankali kwance ta miƙe ɗin ita ma, burinta ta fita, dogaran nan su fara zubewa tana dab da shi. Kuma tun da dai an ce ta je ai yanzun ake nufi. Ba ta ce wa kowa komai ba ta nufi bin bayansu hankali kwance. Hakan ya sa Rauda kasa riƙewa. Rauda dai Rauda. A natse ta sake ɗagowa tana bin ta da kallo, tun daga sama har ƙasa. A tausashe ta furta, "Ke."
A tausashe Hajiya na duban Ma ta ce, "Allah ya hutar da gajiya Ammi Malik." Kunya ta ji ta kama ta, ta sake sadda kai ta yi murmushi sannan ta miƙe ta yi gaba. A natse tana ɗan daidaita tafiyarta, don ba ta so ta bar Amna nesa sosai da ita. Amna kuwa tana biye da ita ne, idanuwanta na sake bushewa da tunanin da ke cikin ranta. Burinta ɗaya ne ƙwal ya samu kanta ita kaɗai don ta yi abin da zai ba ta damar sanin wace ce yarinyar nan. Domin ta ɗaukar wa kanta alƙawarin ko da a ce 'yar uwarsa ce jini ɗaya, sai ta shayar da ita mamaki ta hanyar nuna mata ko fa ba ta auri yayanta ba, ita ba sa'ar yinta ba ce, balle a ce tana auren Malik. Tana tunanin nan suka ƙaraso. Ma ta buɗe ta shiga tana sallama. Amna na biye da ita. A lokacin Salima na falon Ma tana aiki da kwamfutarta, don ta tar da Rauda kicin ne su yi aiki tare, sai ta same ta yau ba ta son magana, domin tana aikin ne ba tare da tana kula firar da take mata ba. Shi ya sa ta taho ta yi zaune abinta. Da kula Ma ke amsa gaisuwar da Salima ke yi mata. Ta ɗan ja tana tunanin inda ya dace ta kai Amna a cikin ɗakunan wajen. Ta so kai ta ɗakin Rauda, sai ta nufi ɗakin kusan na Raudar da ita. A natse ta saka ki ɗin da Salima ta ɗauko mata a ɗakinta ta buɗe tana faɗin, "Bismillah, bari mu gani ko sai an sake gyara shi. Na san dai ko jiya an yi gyare-gyaren ɗakunan da ke rufe." Salima ta fara shiga, ita kuwa Amna ta yi tsaye a wajen don ba za ta shiga ba sai an tabbatar mata wajen kilin ne, don gaskiya ba za ta iya shaƙar kayan mura ba. "Bismillah Anty Amna," Salima ta faɗa bisa umarnin Ma. Shigowa ta yi tana bin ɗakin da kallo, sannan ta sauke dubanta a kan Ma. Kamar yacce ta saba kallon mahaifiyarta tsaye cikin ido ba wani risinawa haka ta dubi Ma ɗin, don ba ta san ita hakan ba ma wani abu ne da ke iya sakawa a ga rashin tarbiyyarta ba, kallon babba cikin ido. Da kula Ma ta ce, "Ki zauna a nan, dukkan abin buƙata za a kawo miki. Idan akwai wani abin da kike so ki sanar wa ƙannenki ko ki sanar min. Kina da buƙatar kitso ko ƙunshi ne?" Ma ta ƙarashe tana sake duban ƙafafuwan Amna, don da a ce sun yi wani sabon da ya dace ta yi mata katsalandan a al'amuranta, da ta ce da ita ki yanke faratan nan, ki tsaftace kanki ko don sallarki. Sai dai a yanzu wannan yarinyar mata take a wajen ɗanta, matar ma baƙuwa, mai cike da abubuwan da suke ɓoyayyu a duniyarta. To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda.